Zai je ya gani General Tchiani. Nan ne matsala. Banda ministori 14 nan sun zo sun ƙara mishi bayani kamar babansu yana zaune, minista ɗaya ya zo nan, minista nan ya zo nan, minista nan ya zo nan, minista nan ya zo nan. In ya ƙare abun da yake, suka ƙara ɗaukan hotunan su, tun da wa'annan ministorin ɗaukan hoto ne, ba ministorin aiki ba ne. Ku yi mana haƙuri yau. Ministorin ɗaukan hoto ne, ba wani ministorin aiki ba ne. Bayan sun ƙare, ko kuma bayan ya ƙare da su, wai a ƙarshen ziyaran shi zai je ya gani General Tchiani. Ɗazu da na sabke wani bidiyo shine nake kukan mu yi counter attacking abun nan. Kirki gare mu, mu 'yan Niger. Mu ɗauki yanzu muna maganar Niger. Mu ce wai muna so mu karrama baƙo. Diplomasi da siyasa ba ta san karrama baƙo ba. Protocol ne. Ka bani hannu mun gaisa, in baka hannu mu gaisa. Ba ka bani hannu mun gaisa ba in ce maka ga abinci. A'a, protocol baya wannan. Ka bani hannu mun gaisa, in baka hannu mu gaisa. Ka bani ruwa na sha, in baka ruwa ka sha. Ka zo ka ga ƙanina ko ka aiko mini ƙanina, in turo ma ƙanina. In kai ka zo min, ni in zo ma. To minister, bayan an mashi duka wannan abun, daga ƙarshe wai ya je ga president. Wallahi, wallahi, a protocol kin siyasance, a protocol kin siyasance. Amma in manyan mu suna jin wannan audio, abu ne na kamar me ake cewa, mutum ne wanda bai san ma me yake ba, wanda ya ba da shawaran a kai wannan minister ya gaida President Tchiani. President president ne, shugaban ƙasa shugaban ƙasa ne. Kuma normalement shugaban ƙasa, idan zan yi magana a Hausance, shugaban ƙasa poste ce ta girman kai.
Ƙasa addu'a, ya yi ma ƙasa addu'a saboda ƙasa ta zamna lahiya, a sami kwanciyar hankali cikin ƙasa. Don in babu kwanciyar hankali cikin ƙasa, babu abin da ke iya ya zam an yi shi yadda ya kamata. Ba a zancen ci gaban ƙasa in babu kwanciyar hankali. Da haka nan ne shugaban ƙasa General Abdurrahman Tchiani ya yi kira ga kowane ɗan ƙasa, ko ina yake, a ciki ko a waje, bayan ya yi sallah ya roƙi Allah, Allah ya kawo mana kwanciyar hankali cikin ƙasanmu. Don addu'a wannan an ce ita ce takobin mummuni, ita ce a gare mu bisan waɗanga mutane waɗanda sun ka rance, amma ba da Allah ba, sai sun ga baya gare mu. Amma mu ko mun rance da Allah, Allah kaɗai ke iya muna maganinsu, kuma Allah zai muna maganinsu. Wannan mun tabbatar da haka nan kin. Kuma sun fara gani, suna nan ga gani. Da yake ba waɗanda suka san Allah ba ne, ba su san abin da ke faruwa gare su, Allah ne ya kawo musu shi ba. Rashin gaskiyarsu, rashin adalcinsu shi ne ya kawo musu shi. Shi ne mu abin da kawai za mu ce muku shi ne kowa ya je bakin abin da yake yi, bakin ƙoƙarin da yake yi, shi roƙi Allah. Dan ba mallamai ba kaɗai ne ya kamata su roƙi Allah, Allah ya karɓa. Kowa wanda ya karɓi, wanda ya yi addu'a, Allah na iya karɓa mishi addu'a shi. Da haka ne mutane da yawa in suka yi addu'a, akwai waɗanda ake iya karɓa addu'arsu. Allah ya karɓa muna, Allah ya hidda mu halin da muke ciki, Allah ya kawo muna zaman lahiya da kwanciyar hankali.